Sunana Zulaihat Abdulsalam.
To, me ya faru da ke?
Abin da ya faru da ni, tun farko muna zaune lafiya ni da mijina, sai matar shi ta rasu. Da matar shi ta rasu, to dama zaman da muke yi 1000 ne safe, rana, dare yake bamu da 'ya'ya. Ita ya bata, ni ma ya bani. Ana haka duk muna haƙuri muna zaman rayuwa haka, sai Allah ya ma kishiya ta rasuwa. Da ta rasu ana zaman makoki haka, ranar uku sai muka ji labari 'yan bashi an same ta saboda rashin abin da yake bamu. Kowa ya je dan buga-buga haka shiga wani hali na bashi. Ana cikin haka sai aka shiga corona. Abin da tara sai ne wata 8 ina ci da shi da 'ya'yan shi da mata da shi da maman shi da 'ya'yan shi. Sai ne wata 8 ina ci da su safon rana dare, ya ce zai biya ni in aka koma kasuwa. Aka koma kasuwa bai bani ba. Yaran da mama ta rasu ta bari, in ya ƙare sai ya ce gashi in auna a lissafi. Aka yi aka bai bani kuɗi na ba. Muna zaman haka sai yaran in ya siyo abu a kasuwa sai ya ɓoye, sai ya ƙi bani. Sai ya bani ni 1000 safe rana da yara mu biyar. Su kuma wa'incan sai ya siyo shinkafa menene sai ya kai musu ɗaki. Suka ce to baba, ina na antin mu fa? Saboda me ake kira ina ba su lokacin da bai zuwa kasuwa. Sai ce a ƙyale kar su gaya mu yana ba su. To da haka da haka sai ya haɗa mu da su. Tun suna ganin kunya na suna wannan haska fara mu rashin kunya ya haɗa mu. Ana nan ana nan haka.
Kamar wani haɗi ya muku?
In ya ba su abu sai ce kar su gaya mu. Kar su gaya mun. To tun ina ana suna a ɓoye sai na gane. Sai su ce eh ya kawo bai ishe su. Na ce ku ɗan sama, sai su ce su ma bai ishe su ba, ya kawo bai ishe su ba, wa zai ba su? Sai na ƙyale su na su yara ne. Sai na ƙyale su ana haka sai ya sa ruwan wanka. Ni kuma ranar ban da abin ɗaura sai na ɗibi ruwa a ciki zan na ɗiba yara wanka. Sai daga cikin ƴar ɗaya daga ciki ta fito tana zagi na. Na ɗibi ruwan wanka kaza kaza, muguwa menene menene, tana zagi na haka. Sai ya ce to yanda babanku ya ɗaura ruwan wanka su ma ƴan ƙannenki ne, ai ubanku ɗaya, ya zaki gadara da ruwan babanku? Su ma haka zan gadara da ruwan wankan babansu. Ana haka ya dawo masallaci ana mai da magana sai ya ce ya sake ni. Wa in kwashe kayana da ni da ƴaƴana in bar gida, ya bamu awa 3.
Ke ƴaƴanki guda nawa ne?
Ƴaƴana huɗu. Sai ya ce ni ko ba inda zan je da yara, saboda ba inda zan je da su, ba abinci kake ba mu ba, ba wani abu ni nake buga buga dama nake ci da su. Tunda ba kuɗin makaranta baya biya mana kuɗin makaranta. Yanzu haka bai san kuɗin makarantar su ba, bai san rabon da ya siya musu kaya, ina ga sun fi shekara 6 kayan sakawa. Bai biya musu kuɗin makaranta, baya musu komai na makaranta. Ana haka sai na kai shi kotu, na kai shi human right, na kai shi wurin Hajiya Zulafat. Da taimakon Allah da taimakon ta, ta kai ni kotu aka wannan aka je aka tsaida magana, alƙali ya ce ya bani renon ƴaƴa, ya bani renon ƴaƴa kuma ya sa mana wurin zama. Yanzu aka ƙare magana a kotu kenan. Bayan an tafi kotu an gama wannan maganar sai kuma aka dawo sirikin shi, sai shi kuma an kore shi haya da ƴar shi ta dawo gida. Sai sirikin ya zaga shi a kai ni kotu ni a fitar da ni daga gidan, shi da matai da sirikin shi su zauna a ɗaki na. Muka ƙara koma kotu kuma aka yi wannan kes ɗin. Da aka bashi da yana bamu 1000 ɗaya, yanzu da ya sake ni sai kuma yana bani naira 16,000 a wata. Safar rana dare, ba sabulun wanki, ba na wanka, ba takalmin yara, ba makarantar boko, ba na islamiyya, ba uniform, duk a cikin 16,000 nan haka nake ci da 'ya'ya. A haka muke.
To ya kike yi kike samu kike ciyar da su, koko a can baya shi me ya faɗa kamin ya sake shi, wani laifi ne kike mashi na rashin kyautatawa kike ganin kamar kin yi?
Rashin kyautatawa ba wani abu ne, saboda akan hakkinmu ne na shi yanda yake ba mu wa'ancan su ma wa'annan 'ya'yansu ne ya dinga ba su ya sauke nauyi. Sai yake ganin ai wancan ba uwarsu ba wanda zai musu, shi zai musu, dole ya nema ya ba su, wa zai ba su? Ni kuma abin da ya bani dole in nema in ma 'ya'yana.
Kamar wace sana'a kike?
Me ake kira, ina da jari, ba shine ya cinye jarin ba a zaman corona ba. Yanzu me ake kira dan buga buga ne, in ka samu dan aikata wannan ka samu wannan, yanzu ba ga gorori na tara nake wannan ba, muka haɗa mu sayar mu karya ba. Yanzu ga gorori mun je mun tsintsinto.
To kamar akwai cin zarafi da biyo baya lokacin da kike gidan shi ko?
Eh mana, ya biyo.
Kamar da me da me?
Lokacin muka je human right aka ce in zauna, iyaye babana ya zo sai ce to ya magana aure ya mutu, a ba mu yara wurin zama da makaranta da menene, wurin zama da makarantar yara da wurin renon su. Sai ya ce ba zan zauna ne a gida ba, wannan fasikan za ta zauna min a gida? Yake ce mahaifina haka da wana da ƙanina. Sai babanmu ya ce me wa ka taɓa ganin ta da shi haka mata wannan ƙazafin? Sai ya ce ai ita ta sani ni na sani. Sai na kai shi kotu akan maganan. To daman da aka je civil defense sai rubuta undertaking, ai ya gani da wani ƙanina ma ya gani da wani kaza kaza kaza, ya ce haka. Sai aka kira ƙanina a civil defense, sai aka ce kaji gashi, ta ce ni mun taɓa magana da Alhaji haka. Sai ce to ba ku ke goyon bayan shi ke ganin ai yana da haƙuri yana da gaskiya ba? Ce to kun kaga sharri ɗaya daga cikin sharrin shi ya ce kai ka gani, in ji ƙanina.
Sai civil defense, na ce in ka rufa min asiri ban yafe ba. Na ce ma kuma in ka taɓa gani ka kawo min da ka gani ka bayyana. Aka je kotu, sai ya ce wannan civil defense ɗin wai ƙawata ce. Yan civil defense suka zo kotu, aka zo aka bai da magana, sai ya ce ai ba ƙawata ba ce. Sai alƙali ce watan sharri ka mata, sai ya ce eh sharri. Yanzu ana ma kan maganan kenan a kotu, za a yanke hukunci akan wannan ƙazafin.
To abin da a iya cewa lokacin nan kamar wasu abubuwa ne yake zargin su, ko kuma ke me kike ganin kamar yana zargin ki?
Shi abin da saboda civil defense ce sai na zauna a gidan, dole ya sa mana wurin zama. Sai ce akwai gidan shi a hayi, zan koma hayi. Sai ce ni ba zan koma hayi ba saboda karatun yara.
Daga wace anguwa kenan?
Na?
Daga wace anguwa zaki koma hayi?
Daga Tudun Nufawa zan koma hayi. Sai ce ni ba zan koma hayi ba saboda rayuwar yara, makaranta na kusa da gida. In ba a biya makaranta ba, in ba a biya kuɗin makaranta, zan je ba makaranta haƙuri su zauna. In sun dawo gida ne, gida ɗaya da tsakanina da makaranta, boko ma haka, islamiyya haka. In na koma hayi, wanda rayuwa za mu fara da yara, tunda ba mu yake ba? Sai na je kotu, sai na gaya ma alƙali, sai ce ina roƙon malam dan Allah ya taimaka, tunda shi gurin sana'a shi ɗaya ne, shi ya koma hayi, mu ya ba mu da 'ya'yanmu mu zauna a Tudun Nufawa. Kuma kuɗin abincin da yake ba mu da 30,000 yake ba mu, saboda an bani renon 'ya'ya kuma ina bani naira 16,000. Na roƙi kuma malam, na ce akan makarantar islamiyyar su dan Allah, na ce ya mai girma mai shari'a, dan Allah ka taimaka min ka sa shi ya tilasta ya dinga biya ma yaran nan kuɗin makaranta. To muka tsaya a kotu a haka, sai alƙali ya ce gaba ɗaya mu da shi mu bar gidan, mu bar gidan. Sai ya ce to ni ya za in aka ce in bar gidan, ni ya zan ko ina zan koma? Ta ni ga daga kukan da kawo kotu ta share min hawaye akan renon yara, tunda ba biya mana kuɗin makarantar nan yake ba, ba abu yake musu ba. In na koma hayi, ta wanda rayuwa zan fara da yara? Na ce a tausaya a duba, ba ni za a duba ba, in dai kotu na mai adalci ta duba yara za ta duba. To ana haka sai aka ɗauki alƙalin daga kotun. To kaji yadda aka yi.
Yanzu dai ana cikin shari'a.
Ana cikin shari'a ne.
To irin me wani kira zaki da irin sauran mata irin waɗanda wannan abubuwan yana damun su amma ba sa su faɗa? Ya kike ganin irin alfanun irin kamar in an ci zarafin mata domin su riƙa bibiya inda za a kwato musu 'yancin su?
Gaskiya abin da zan ja mata hankali akai, duk matan ta tsinci kanta a wannan katabarin, Allah ya ce tashi in taimake ka, kuma Allah ya ce ka kwaci hakkinka. In mata suna irin sake haka, su da 'ya'ya su za su wulaƙanta. In dai akwai wurin zama, in dai ko Daurawa ya faɗa, ya ce in dai akwai 'ya'ya, namiji zai iya fita ya bar mace da 'ya'yanta su zauna, saboda gudun yara kar su ɓarɓata tarbiyya. Saboda aka kai su wata unguwa ba a san unguwar da za su wannan ba, gwara unguwar da aka sani. In aka san 'ya'yanka za a lura maka da su. In ka je wata unguwa can da baka san zaman ta, ya za ka yi? Kuma in ba wuri ka koma da 'ya'yanka, ya za ka yi? Wani rayuwa za ka yi da 'ya'yanka?